Assalamu alaikum jama'a. Muna gabatar muku da wannan shiri mai suna Ado da Kwalliya. Sunana Abdul Yuzada. Tare da ni akwai
Surayya Aminu. Muna gabatar muku da ƙayataccen shirinmu wanda zai dinga kawo muku ɗinkuna da kwalliya iri-iri na zamani.
A cikin shirin akwai tattaunawa da kuma sauran abubuwa wanda za su burge ku. Ku kasance tare da mu. To masha Allah, yanzu za mu je mu ga me ma ake yayi a wannan zamani. Surayya Aminu, na san ke ma wajen kwalliya da ado ba barki a baya ba. Me za ki iya gaya mana?
To shikenan, da ni da kai da masu kallo, mu je mu ga me ake yayi.
Crocs da Turanci, da Hausa kuma a ce sabon samfurin takalmin soso wanda wasu suke kiran shi da akwarfi jaki. Akwarfi jaki wani sabon samfurin takalmin soso ne mai kama da takalmin tsinke wanda yake rufe duk rabin sawu. Crocs a Turance ya zo da farin jini kuma ya zama abin yayi a wannan lokacin. Tun lokacin da aka samu barkewar cutar coronavirus a duniya, akwarfi jaki ya samu karbuwa a wajen jama'a. Akwarfi jaki mai rufe rabin sawu ya samu tasiri a wajen matasan wannan zamanin kuma ya zama abin da ake yayi a yanzu. Crocs ko mu ce akwarfi jaki ya shahara kuma ya samu karbuwa a wajen jama'a bayan shigowar sabon launi na akwarfi jaki. Aka samu ɗaya daga cikin shahararrun masu tasiri a Najeriya mai suna Inioluwa Edoluwa Aka, wanda ya karɓi sabon launi na akwarfi jaki a Najeriya kuma ya shiga sahun farko wajen tallata launi na takalmi a idon duniya. Tarihi ya nuna cewa Ini ya daɗe yana saka takalmin akwarfi jaki tun yana makarantar sakandare, da haka ne kuma ya zama jakadan tambarin takalmin soso na akwarfi jaki. Crocs wato akwarfi jaki ya samo asali ne a wajen ma'aikatan lafiya, inda suke sakawa a yayin da suke aiki a asibiti ko idan za su shiga wajen tiyata ko ɗakin emergency. Sun fi yin amfani da fari ko baƙi, amma sau tari sun fi yin amfani da fari. Karɓuwar shi ya sa a yanzu ya shigo da launi mai ɗaukar hankali tare da kwalliya a saman takalmin, kuma aka yi shi iri daban-daban har da wanda yara za su iya sakawa. Jalbab wani nau'i ne na hijab wanda ya yi suna kuma ya zama abin yayi musamman a arewacin Najeriya. Jilbab ya samo asali ne daga mata musulmai da ke ƙasar Ethiopia, waɗanda suke amfani da shi wajen rufe jikinsu domin su bambanta da wasu matan na daban. Jalbab ya samu karɓuwa tun shekaru sama da 5, sannan ya haɗa duk wani ƙa'ida da asalin hijab yake da shi. Jalbab ya sha bamban da ɗinkin hijaban da aka sani tun iyaye da kakanni a arewacin Najeriya, sannan yana zuwa iri daban-daban, wani tare da face mask, wani kuma babu. Matan Arewa sun zaɓi jalbab a matsayin wani sabon yayi wanda ya zo da wani salo na burgewa. Sannan ya yi kamanceceniya da irin suturar matan Larabawa. Yanzu muna iya cewa jalbab na cikin abin da ake yayi.
Barkanmu da dawowa. Yau muna tare da baƙo mai suna Surayya Aminu. Me ma sunan baƙonmu na yau?
Muna tare ne da Ahmad Nuhu, wanda ya fice wajen ɗinka kayan sawa na maza na zamani.
To jama'a, yanzu bari mu je mu ga me wannan baƙo ya zo mana da shi.
Da farko sunana Nuhu Ahmad. Ina fashion designing a Kano. Ina da clothing brand inda ake ɗinka kaya. Na fara a Kaduna lokacin da na fara youth service ina a Kaduna. So Allah ya taimaka dai har tunda a nan nake Kano, a nan aka haife ni. Na dawo da business ɗin nan bacin na gama Bautar ƙasa na a Kaduna. Actually, labarin behind the entire brand na Wambal shine, na gama makaranta, na yi makaranta a Ghana, na dawo zan yi bautar ƙasa a Kaduna inda aka yi ajiye mu inda za mu yi bautar ƙasa. So na tashi na ga like ba mu da wani income. The only income da muke da shi shine alawi ɗin nan da ake ba mu. To sai kuma na ga duk friends na, kowa da kowa, kowa tunaninsa white collar job. So ni kuma gaskiya initially ba na son, ban cika son aikin office ba. Na fi son in dinga ƙirƙira abubuwa ɗan creativity haka da sauran. Saboda ko in zan je makaranta, zan yi ɗinkin mu na Hausawa in tafi da shi. In yi takalmi in tsaya a Lagos in tafi da shi. So in na je Ghana, friends ina na other countries kamar irin su Uganda, Kenya da kowa, sai su dinga sha'awan abin da na sa. To da na fara service sai na tara abokaina duka a ɗaki ɗaya. Na ce musu instead wannan mu dinga tunanin wannan white collar job ɗin, why not mu zo mu creating business wanda kawai in ma muna tsoron business ɗin ba zai yi prosper ba, mu fara yin business ɗin a youth service ɗinmu, mu ga in ya zama Allah ya sa albarka a cikin business ɗin, fine. Shikenan, we don't need white collar job. Sai kowa ya yarda yes, haka haka. Sai na kawo idea, na ce okay, abinda za mu fara da takalmi, shoemaking kenan. Muka fara da takalmi, na ce in muka fara daga takalmi sai mu fara siyarwa, mu yi irin best takalmin da ba wanda ya gani. In muka fara siyarwa, in mutane suka ansa idea ɗin, daga nan sai mu moving from takalmi to kaya. Kowa ya buying idea ɗin, sai na ce to amma we need capital. Me capital? Muna neman kamar abin da za a ɗan kowa zai tattara, mu ɗan sa kamar hannun jari dukan mu huɗu sai mu fara. So sai na ce to amma ai tunda ba mu da kuɗi mu tambayi iyayenmu. Na ce kowa ya tambayi iyayensa dubu ɗari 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 ɗari. To a haka muka fara, sai na ce kowa ya tattambayi iyayensa dubu ɗari ɗari. Kowa ya tattambayi iyayensa. And funny enough, kowa iyayensa sun ba shi kuɗin. So amma kowa da ya ji kuɗin a cikin aljihunsa sai ya deciding kai, maybe he needed a shirt ko yana neman trouser ko yana neman mai a mota ya yawo. So kowa bai ba da kuɗin ba. To ni kuma I have already made up my mind. Sai na ɗau wannan kuɗin, dan ni ba ma ban 100,000 ba, bai ma kai ba gabaki ɗaya, because alawina na using da ɗan savings na. To kawai sai na ɗau, na zo Kano, na nemi masu yin takalmi a Ƙofar Wambai. So that's how the story starts. To nan ma ban samu irin abin da nake so ba. So sai na haɗu da wani da is very creative, sai muka haɗu muka zauna muka ɗan fara wannan takalma. Yanda yanzu matasa suke yin ɗinkuna, suke kwaikwayon sabon style. Duk da na san dai majority ma matasan Arewa yawanci mu suke kwaikwaya, fashion ɗinmu suke kwaikwaya su yi nasu.
But still abun farin ciki ne saboda za ka ga cewa da ba ɗau ɗinki da muhimmanci ba gabaki ɗaya. Ɗinki kawai bai fi kawai a fage ne ake yin shi ba. In aka san maybe layin wuri kaɗai ake ɗinki, to nan ne kaɗai ake, kuma ba wani darajar ɗinki ba komai, kawai za ka kai a zarga ma ne kawai a tashi a tafi. But yanzu yanda ake yin ɗinki, kamar yanda ake kaftani, kamar yanda ka ga kamar t-shirt, za a ɓata lokaci a ɗau time a zo a yi ta kamar yanda Turawa suke yi, to haka mu muke yi. To kuma fashion yanzu na Arewa ya tafi inda baka tunani gabaki ɗaya, saboda yanzu fashion na Nigeria, specifically na Arewa gabaki ɗaya ya tafi, shine fashion ɗin da ake yi gabaki ɗaya Afirka. So in ma mutum ba ya da himma, ya kamata ya zama mai himma yanzu, saboda yanzu fashion ɗin gabaki ɗaya Afirka gabaki ɗaya sun fara daina sa kayan westernization. An zo ana sa kayan mu na Hausawa. Kowa yana riƙe culture na Hausawa, wanda kuma yanzu ya zama kamar na Afirka gabaki ɗaya.
To jama'a, baƙon namu kenan. Yanzu bari mu je mu ga me wannan baƙo ya zo mana da shi, wane irin kaya ya zo mana da shi, wane irin salo kuma ya zo mana da shi.
Ka san menene? Gaskiya kayan nan sun burge ni sosai. Kaga yadda ɗinkin yayi kamar irin a jikinsu aka ɗinka.
Amma kayan ni da ya fi burge ni shine wannan babbar rigar da aka nuna wanda take da aiki daga farko daga sama har ƙasa.
Eh, daga sama har ƙasa, eh, gaskiya wannan farar shaddan.
Na tabbata ni ma sai na nemo ta na siya.
To amma kana ganin kaman wani irin abu ne za a ƙara ma kalan wa'innan kayan masu aiki ko kuma a rage musu wanda zai gyara kayan ko kuma ya ɓata su?
Idan kika rage wani abu a ciki za ki ɓata shi, haka idan kika ƙara wani abu za ki ɓata shi a ciki.
Ƙara za ka iya ka ɓata.
To yanda ya yi su shi ya san me yasa ya yi su haka.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, bari mu garzaya gurin Ahmad Nuhu domin mu ji wani irin shawarwari ne yake tafin mana da shi.
So abin da yanzu zamani kowa da kowa, like matasa gabaki ɗaya ko masu ɗinki yanzu suke yayi ko designs da ake yayi. Eh to, ba zan ce kowane irin design ba, sai dai in ce design ɗin Wambal. Saboda kowane mai ɗinki yana da design ɗin Wambal a wayarsa ko kuma a tab ɗinsa ko kuma wani ma ya turo mai ya ce ai mai wannan design ɗin. So shawara ta daga baki ɗaya na maɗinka shine in dai muna son mu ci gaba, kar ai relying a sai Wambal ta fito da design tukunna wannan ya kwafa, wannan ya kwafa. Kowa yana da baiwar da Allah ya masa. So kai creating kai ma har wani ya kwafi naka. So yanzu Najeriya ita ce map na gabaki ɗaya Afirka. Abin da muka fito da shi shine sauran ƙasashen Afirka suke dubawa su gani kuma su kwafa. Yanzu Afirka ita ce Najeriya in dai a fannin ɗinki ne na ado na kuma wanda yake trending gabaki ɗaya. So akwai ɗaki na dukkanmu gabaki ɗaya. Kowa zai sai da kayansa kuma kowa kayansa zai tafi. But abin da shi wannan fashion ɗin yake so gabaki ɗaya shine mai da hankali gurin duba tsaftace shi ɗinkin ma da kansa. Sannan kuma a duba yanayin ɗinkin yanda yake fita, ba wai bura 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 ba. Abin da ya sa duk waɗannan westernization ɗin suka fi mu shine wannan tsaftace ɗinki, a duba detailing, a ironing kaya, ka ga kaya kamar ka lashe shi. To abin da ya kamata mu dinga yi kenan matasanmu, duk wanda zai faɗa cikin wannan harka sai ka ga gabaki ɗaya mun haɗu mun ci gaba gabaki ɗaya.
Oversized clothes, kaya masu yawa. Abubuwan da ya kamata da wanda bai kamata a cikin ado da kwalliya ba. Abubuwan da ya kamata da wanda bai kamata ba lokacin yin kwalliya. An fi son mutum ya saka kaya daidai da jikinsa, ko mace ko namiji, yadda zai zama mutum bai takura ba kuma zai sake sosai sai an fi ganin kyan mutum. Kar mutum ya saka kayan da suka yi mai yawa ko kuma suka fi ƙarfin jikinsa. Haka zalika, kar mutum ya saka kayan da suka matse da yawa saboda ba zai fito da kyan mutum ba.
To masu kallon mu, a nan za mu dakata, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kallon shirin Ado da Kwalliya.
Barkanmu da dawowa. A yau ma muna ɗauke muku da babban baƙuwa wanda take samar mana da rantsatsun kayan da muke sawa a cikin wannan shirin namu.
Maimuna Abubakar Anka, wacce aka fi sani da Malabis. Malabis ta shahara wajen ɗinkin amare iri daban-daban na zamani.
Yau mun fito zaɓen kayan da amarya za ta sa ranar ɗaura aurenta. Specification ɗin da ta faɗa mana lokacin consultation, ba ta son kala mai haske da yawa, ba ta son maduhu. So gashi nan, wannan will go well. Kaga muna da Fashion Academy a nan, kuma burinmu shine, burina gaskiya shine a samu irina da yawa a arewa waɗanda ma su zo su fi mu. Shi yasa ma na fara harkar makarantar. To wannan gaskiya zan ba su shawarar cewa komai za ka yi a duniya ka bi a sannu sannu.